Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Hukumar zaɓe ta ƙasa, wato nan Najeriya, wato INEC, ta ba da damar a yi rijistar katin zaɓe ta waya, wato free enrollment. Waɗanda suke sabon yin rijista ko kuma masu gyara wani abin da yake ba daidai ba, ko ma waɗanda ba su taɓa yi ba kwata-kwata ba, su ma dukkaninsu za su iya yi ta hanyar amfani da wayarsu ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku bidiyon yadda za ku yi, wanda na muku bidiyo akan yadda za ku yi katin zaɓen tun daga farko har ƙarshe. To ana cikin haka ne kuma sai aka samu wasu ɓata gari suka fitar da wata hanya wanda suke amfani da ita domin su zalunci mutane. Kamar yadda kuka sani, a baya link na nuna muku wanda hukumar zaɓen ta ƙasa, wato INEC, ta fidda, wanda shi ne za ka bi domin ka je ka yi amfani da link ɗin ka ciccike dukkanin abubuwan da ake buƙata domin ka mallaki naka katin zaɓen, ko kuma ka yi gyara, ko kuma ka duba abubuwan da ba ka da shi a cikin katin sai ka gyara. Wanda wannan link ɗin shi kaɗai ne link ɗinsu na gaskiya, wanda su ne suka fitar da shi da kansu, wanda dole sai ta wannan ne kaɗai za ka iya wannan aikin. To ana cikin haka aka samu wasu azzalumai suka ƙirƙiro da nasu domin su yi damfara. Kasancewa sun ga hukumar zaɓe sun fidda link a yi amfani da shi, to kuma sun san mutane da dama ba su waye link ɗin ba, wato ba su fahimci link ɗin ba, shi ne suka fitar da nasu ya shigo cikin jama'a ta yadda zai kutsa ya dinga gwagwarmaya tsakanin na gaskiyar da na ƙaryar. To hakan ce ya sa na yi wannan bidiyo domin na wayar muku da kai akan a kula da irin wannan link ɗin, kada a je garin cikewa, saboda ka riga da ka san ko kin riga da kin san za ka iya katin zaɓe ta hanyar link, ka je ka danna ka je ka yi rijista. So kuma kowane link ma idan ka gani in an ce ma katin zaɓe ne, tunda ka san dai an fidda link, za ka yi tunanin shi ne. To shi yasa na yi wannan bidiyon domin na bambance muku. Saboda haka a ɗan dakata a kalli wannan bidiyo har ƙarshe. To link ɗin zan ajiye shi a description, idan na ajiye sai ku gan shi. Ko kuma ba sai na ma ajiye a description ba, zan nuna muku shi a nan. Yanzu wannan da kuke gani na farkon nan shine link ɗin na gaskiya, idan kun lura za ku ga na yi good a nan. Sannan wannan na biyu da kuke gani, wannan wanda na yi cancel ɗin, shine na ƙaryan. Idan kun lura, ga shi ya fara da wannan bit.ly ɗin nan, wanda a baya a irin Ponzi scam nan da sauran shafuka dai wanda ake ƙirƙira na zalunci suna amfani da wannan ne, wanda yawancin suna amfani da wannan ne, wanda na nuna muku idan aka ce wani abu ya fito kuma ya danganci wannan, to kada ku ba wannan shafin yadda 100%, musamman shafin da za a ce ana samun kuɗi ko za a cike wani abu. To wannan ma kun gan shi, shine na ƙaryan. Sannan kuma wannan da kuke gani na sama shine na gaskiya. Saboda haka zan yi amfani da wannan domin na fara shiga shafin ku tabbatar. So yanzu ga shi nan zan shiga shafin domin ku tabbatar. To nan shine shafin, ga nan kamar yadda kuke gani, shine shafin da hukumar zaɓe na ƙasa, wato INEC, ta fitar da shi domin sabbin masu yin rajista da kuma waɗanda suke da gyara da sauran dai abubuwa. Ga shi idan kun lura, nan shine sabon mai yin rajistar katin zaɓe zai shiga nan ne. Nan kuma wanda yake son ya yi review na information ɗinsa ne zai shiga, kamar dai yadda na nuna muku a wancan bidiyon. Wanda bai ga wancan bidiyon ba sai ya duba, akwai shi a cikin wannan channel ɗin, sai ya gani. So misali idan kun shiga, za mu gwada da farko ku ga yanayin yadda shafin ma yake wajen rijistan ya bambanta wancan. Sannan wannan step step ne, yana da yawa kafin ka kai ka gama. Bayan ma ka rijista, sai ka dawo ka yi login, sun tura ma da confirmation ta email, ka yi login, sannan ka dawo ka zo ka zaɓi su unguwarku, su inda kake zaɓe, su akwati da sauran abubuwa dai da dama, kuma sai ka ɗora hotuna har wajen guda biyu kamar yadda na yi a baya. To ga shi dai shi ma za ku yi rijistan kamar dai yadda kuke gani. So yanzu ba bayani ne akan rijistan ya kama ba. Bambance muku shafin na ƙaryan da na gaskiyar nake so na yi. So yanzu zan koma shafi ɗayan, kun ga dai na gaskiyar, bari in sake koma ku sake gani, kun ga yanda yake. To yanzu zan koma shi wancan na ƙaryan domin shi ma ku ga yanda yake, saboda ku bambance gudun kar a je a faɗa cikin hatsari a sanya wani abun wanda daga baya kuma za a zo a yi da na sani. So wannan shine shafi na ƙaryan. Saboda haka zan buɗe shi domin a gani. Ga shi nan yanzu haka ina ƙoƙarin buɗe shi. So kuma yanzu ma ya ma ƙi buɗewa. To dai ga shi shafin ya ƙi buɗewa, amma kafin yanzu Na yi amfani da shi na buɗe shi don kafin wannan bidiyon ma na yi shi wannan bidiyon, so matsala aka samu na goge shi ba tare da na sani ba, ne na sake wani sabo. A wancan bidiyon da na yi shafin ya buɗe, na nuna tun daga farkon yadda suke yi har ƙarshe, wanda ko da misali tunda yanzu nan kun ga bai buɗe ba, to ta yi su canza wani salo dai wanda ba wannan ba. To idan kun shiga shafin za ku ga daga cikin shafin sun sa alamun hoton katin zaɓe, sun sa alamun tambari dai wanda yake nuna kamar shafin na gaskiya ne. To ta yanda ku tabbatar ba na gaskiya ba ne, bayan ka je ka yi rijista ka sa kuma sai su ce wai sai ka yaɗa shi zuwa friend ɗinka guda biyar na WhatsApp, ko kuma ka tura shi zuwa group guda ko 10 ne ko nawa ne sai ka tura. Sannan daga bisani wai ka yi generate na katin haka. To idan ka ji an ce haka, to ƙarya ne, ba ma da gaske ba ne. Baya da haka kuma daga ƙasa idan kuka duba, dan dai yanzu shafin bai buɗe ba ne, amma saboda bana so a ce abin bai yi ba, shi yasa zan yi bayanin haka ba tare ma da shafin ya buɗe ba. Na san in insha Allahu za a fahimta. Daga ƙasa kuma za ku ga comment na mutane, comment comment za ku na gani. To ba wai mutane ne suka je suka yi comment ba. A comment za ku ga wasu sun nuna sun karɓi katin zaɓen su, wasu suna godiya. To ba wai mutane ne suka je suka yi comment ɗin ba. A'a, su ne da kansu masu shafin suke ƙirƙirar wannan comment na ƙarya domin su ja hankalin waɗanda suka shigo, domin su tabbata suna ganin abin da gaske ne. Kawai matsalar da aka samu yanzu shafin dai ya ƙi buɗewa. To ta yi ko sun rufe sun gano ko dai wani abin. So amma duk da hakan dai na yi dai wannan bidiyon wanda ko da sun canza wani salo, to za dai ku bambance da shafin na gaskiyar da na ƙaryar. Ko da wani irin salo suka zo, kada ku yarda da shi idan har ba wannan na farkon da na shiga kuka gani ba. So kuma na farkon ba wai dole sai kun ga da wannan rubutun haka ba, za ku iya ganin sa, za ku iya ganin iya kawai wannan rubutun na nan. To idan kun ga hakan ma, to shi ma dai na gasken ne. Idan kuka buɗe shi, shi ma zai buɗe. Ba wai dole sai kun ga da wannan ƙarashin rubutun na can ba. Saboda haka wannan dai shine ɗan taƙaitaccen bayani akan wannan shafuka guda biyun, da na gaskiyar da kuma na ƙaryan. Saboda haka sai a kula sosai da sosai. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da waɗannan mungwayen. Na gode.